Hadari sa gaban ka inda kake so, ba mai tare ma hanya. Yana zuwa yayi kusa. Kudu bil fasahati nuru zamani. Shaci kuɗi mijin mai ɗaki duna mai kama da mutane mai tada ta aljanu. Sarkin kiɗan da ba a muzanta shi ko garin da ba a da Hausa. Dillalin duniya kana sasana. Ya hibzillahi, ya zaki mai ismul azamu, ya dodo mai rauhanai, ya tsakar dare hana tahiya uban umbazi zaki mai sa mata himu gama. Zaki ko a
Shata teku ne wanda duk zai magana Shata sai dai ya kamanta ko kuma ya yi abin da ya sani. Mutum ne wanda ya shekara sama da 60 yana waƙa. To kaga duk lokacin za ka yi nazarinsa cikin ɗan lokaci kaɗan, kai ka san sai dai ka faɗi kawai abin da Allah ya sa halima ka faɗi. Sannan kuma Allah ya yi shi wani irin mutum wanda hikima da fasaha irin tashi ba a cika samun irin su kai ka gansu a rayuwarka a lokaci guda ba. Domin na tabbatar maka ran nake gana ana fira ɗaya daga cikin yaran Mamman Shata, Sabi'u, yana cewa shi a rayuwar shi yanzu tare suka ina jin aka yi interview shi da Hassan Hadi, yana magana cewa shi a wurin shi duk wanda ya je na waƙa yanzu kurin sai ya ji bai iya ba. To Shata kenan. Shi wani irin mutum ne wanda Allah kaɗai ya san abin da ya ajiye a cikinsa. A zamaninsa baya da gefe, babu abin da Shata bai yi mawaƙa ba, babu wanda Shata bai mawaƙa ba. Domin a lokacinsa isarka Shata yi mawaƙa. Kuma har yau magana da ake yi, mutanen duk Shata ya ambata, sai ka tadda har yau a inda ya ambace sun babu wa'anda aka fi sani kamar su. Inda kamar ga misali idan ka diba sai ka tadda lokacin da Shata ke waƙar Sarki Bakwai, Allah ya ji kansa, ai mun da ne ma sun ɗauka kawai dai raha ce yake ta tsakanin Katsinawa da Gobirawa. Amma idan za ka riba abin da idan basira sai ka tadda wannan waƙar ta jaza sunan Sarki Bakwai ya ma shahin na sarakunan Gobir. Ne yanzu duk wanda ka tambaya ce ma Sarki Bakwai ya san shi, amma duk wanda ka ce ma ya san sarkin Gobir, in ba Gobiri ba ne sai ka ce da wahala ya gaya ma. To Shata kenan. Idan kai sarki ne a lokacinsa, in bai kira sunanka ba sai a riƙa ganin ka kamar wani sarki sarki. Idan mai arziki ne, in bai kira sunanka ba sai a ga akwai sauran aiki. Yanzu ga misali tun lokacin da ya kira Garban Bichi, hidi mana mutumin da aka fi sani daga Bichi fiye da Garban Bichi. Yanzu a baya bayan nan hidi mana wanda aka fi sani a Kano fiye da su Hassan Hadi. Faɗi mani a dukkan sarakunan Daura, faɗi mani wanda aka yi sani gaba da Bashar. So daga shi Shata haka yake, haka Allah ya shi. Abinda duk ya faɗi to ya zama abin da za a yi ta gani har abada. Sannan kuma duk abin da ya yaba to sai ka tadda mutane suna son shi. A bashi mai hoto ke gaya mani tun daga lokacin da Shata ya mafi waƙa, sula wannan waƙar sai da ya je aikin haji sama da 30, sau 30 ya je aikin haji saboda waƙar Shata ya mashi. Kuma shi ke gaya mani yana yi mashi wani abu sai ya lallaɓo kawai sai ya zo wurin shi sai su ɗauki dogon lokaci suna hira. Saboda haka shi Shata wani mutum ne wanda duk wanda Allah ya sa ya ci karo da shi to da wahala ka ƙara cin karo da wani mutum irinsa. Lawal Tsanga ya ce mashi shi ƙulmul fasahat ne, wato peak ne na fasaha, wato ƙololo fasaha ne. Sannan kuma ya ce shi nurul zamani, shi hasken lokacin shi ne. Duk abin da ya ambata to sai ka da ya yi kwarjini. Baka da wani sarki na Hausa wani Shata bai kirawo ba. Baka da wani abin da jama'a ke so wanda Shata bai waƙe ba. Lokacin da muka ci kofin Africa Cup of Nations na jin ko 1980 ne, ai ina jin a lokacin ne ya fara waƙa 'yan ƙwallo saboda irin yadda ya ga hankalin mutane. Ko lokacin da muka ci gold na Olympics, ban da tabbas akan wannan. Amma ɗaya daga cikin abin da suka ɗaukaka kuma suka ƙara ƙara wasan ƙwallo a Najeriya shine waƙa da Shata ya ma ƙwallo. Ba ni mancewa wata rana ina Ina kallon ƙwallon wani sa waƙa yi. Wallahi wani ɗan ƙwallon ya aje ƙwallon gefe guda ya zo zanna sai da ya saurari waƙar Shata. Gaje ku samari yan ƙwallo. Kuma yana magana yana gwada mai ban sha'awa sai gwalkifa ka ga yayi tsalle ya kamo ta, ta zo ƙasa nan ya tarbe ta, gaje ku samari yan ƙwallo. Ya ce daga Ikko zuwa Birnin Daura duk wani babban da ke nan ya ce da yana yaro nan ya yi ƙwallo. Sarkin Kano Ado ya yi ƙwallo, Sarkin Katsina ya yi ƙwallo, ya dinga zana duk manyan da ke arewacin Najeriya. To Shata kenan. Shi ba a barin shi baya. Duk abin da ya ga hankalin jama'a ya raja a kan shi, to Shata zai mai da hankali a kan shi. Lokacin da Amerika suka sauka a kan wata, ai yana ɗaya daga cikin abubuwan da Shata ya mai da hankali a kan shi. Sai muka ji waƙa Kumbo Apollo 11, tana ɗaya daga cikin waƙoƙin da duniya ta sani ta Hausa. Sun haɗa shi sun shirya shi, Amurka sun halba shi ya tafi har cikin wata. Apollo kenan. Kuma ya je da lafiya ya komo da lafiya. Shata kenan. Akwai mutane kuma waɗanda saboda irin kwarjinin da Allah ya musu, waƙoƙin da Shatan ya yi musu sai suka ƙara sa suka shiga cikin zukatun mutanen. Ɗaya daga cikinsu shine irin su Kilishi Jikan Dikko. Kwanaki na je na same ta, bayan na gaishe ta nike tambaye ta, nike Shata na cewa ta ba shi mota, ta yi dariya. Ta ce to ai ni a lokacin da yawa na kamar ce ni ban taɓa ganin shi ba. Shata kenan. Ta ci albarkacin mijinta kuma ta ci albarkacin mahaifinta. Ita ɗiyar Usman na Gwaggo ce, ita matar sarkin Daura ce, ita ƙanwar Janar Hassan ce, ita jikar waziri sarkin kai Haruna ce. So da ita duk da wahala ka samu wata mace irinta. Sannan kuma ga dattako wanda duk ya sabga da ita sau ɗaya, to sai ido fara ya ce Allah shi maimaita. Za ka so ka ji abubuwan da ke fitowa bakinta. Lokacin da na je na same ta ina mata maganar Shata da Bashar, wato irin gudunmuwar da ta bani ba ni iya misalta ta. Shi yasa yanzu abin da nake da shi game da ita ba wani mai shi. Duk abin da nake buƙata in sani game da ita da mai gidanta sai ta bani shi. To Shata kenan. Lokacin da abubuwa suka taso kuma yema masu sana'o'i waƙa, sai ya zama da kamar a duk duniya ba mu sana'a sai wa'annan mutanen. Yanzu da an yi maganar tuƙi sai ka ji kamar duk ƙasa Hausa ba matuƙi kamar Umar Ɗan Duna. Sai ka ji duk ƙasa Hausa kamar ba matuƙi irin su Bawa Direba. Daga baya kuma sai muka ji 'yan kamasho. Tun da Shata ya ma irin su Babba Ɗan Kamasho waƙa, wane sunan ɗan kamasho kuma ya ƙara ji? So shi Shata haka Allah ya shi. Duk abin da ya fuskanta to sai Allah ya ɗaukaka abin. Wata rana je Daura, ɗan wani aboki na, Allah ya ji ƙan Madami ɗan Malam, yake cewa to ai mu abin da muka ɗauka in Shata ya yi ma waƙa nan ai kamar kafa ka yi, kamar sula arziki ce, saboda za a san ka. Kuma ya yi sa'a a lokacin da Allah ya fara taimakon shi ya fara fitowa fili, babu wata hanyar za a san mutane in ba ta bakunan su. Babu abin da ake ce ma social media yanzu. Gidajen rediyo sun yi kaɗan. Kafin ma ka kai abin da za a sa wani za ka faɗi a ko duniya ta ji, aiki ne. Amma su Shata duk da karamcin irin wannan abin, idan ya waƙa sai ka tada cikin wata 3 ta gama dukkan faɗin ƙasa Hausa. Babu waƙar Shata bai yi ba. Waƙar da ya ta ta'aziyya, wadda har yanzu ban ji wata waƙa ta ta'aziyya a ƙasar Hausa irin ta ba, ita ce waƙar Ciroman Gombe. Ni ba za ni ba birnin Gombe zamanin gana ruɗani. Shata kenan. Ya ce to ina so ka birnin Gombe, ya ce me zan ce ma Sarkin Gombe? Ya ce kowa mutu bai sauri ba, ya ce mu da muke nan ba mu daɗe ba, ya ce sai mun zo Ciroman Gombe. Sannan ya sake cewa inda da ranka Baba Sadauki, da kana zaune duniyan nan da sai ka yi Sarkin Gombe.
Ya ce da sai kai Sarkin Gombe. Rannan dawa kuna in zaɓa har motar hawa za a yi ma. Ya ce to amma yanzu ba Ciroman Gombe. Ya ce sai ne mashi gaisuwar waƙa ta. Ba a taɓa wata waƙa ta ta'aziyya wadda ta yi suna ta yi tasiri aka sa su irin wannan. So shi haka Allah ya yi shi. Malami ne kai, mai sana'a ne kai, duk wanda Shata ya ambata sai ya zama abin gwadawa. Ba ni mance wata rana nake ban labari, ya ce Sarkin Bori Sule ya zo Huntuwa, sai da aka kawo 'yan sanda inda ya sauka. Mutane sun yawa. Kowa so yake ga Sarkin Bori Sule. Hotunan shi aka riƙa yawo da su ana saida. To Shata kenan. Sannan saboda irin shaharar da ya yi, ta zamana yanzu a ƙasar Hausa har ƙasa ta naɗe. Harshen Hausa ba za ka raba shi da Mamman Shata ba. Yanzu da ka yi wani abu na bambaɗanci ko wani abu sai a ce maka ɗan amshin Shata. Wannan ya zama harshen Hausa. Babu wani mawaƙi wanda ya samu irin wannan martaba a ƙasar Hausa. Kuma babban abin da ya jawo wannan shine na taɓa wannan magana a wata kafa nake cewa waƙar Shata ce wadda ya ta haka nan ne. Haka nan ne Mamman kana idewa an yalwa. So duk lokacin da ake magana, eh ai kaza, ai haka ne, ai haka ne, to sai a ce ma ka zama ɗan amshin Shata. To amma ina gaya mutane hatta su yaran Shatan ai daga baya sun ƙwaci kansu. Lokacin da aka zo ana waƙar Mahe, Shata ce Mahe Bafillace ne. Yara suka ce amma asalinsa Baturanki ne, ce a'a Mahe Bafillace ne. Sannan suka ce amma asalinsa Baturanke ne. Shata ya maimaita, suka maimaita. Ƙarshe Shata ya saki. To ku je na yadda da yanda kuke so. Shata ya saki kenan. Saboda haka wurin al'amura ne wanda dole sai ka riƙa tsayawa kana kallo. Shata ya riga ya zama harshen Hausa. Saboda abubuwan shi, sunan shi da abubuwan da ya ambata sun riga sun shiga cikin harshen, ba mai iya yadda su kuma. Saboda haka a lokacin da tafiya ta yi tafiya, ya yi waƙoƙi wa'anda suna da ban sha'awa saboda bai ɓoye gazawa ta yi ba. Ban mance yana cikin waƙar Hassan Hadi ne ke inda yake magana yana cewa ƙarfi ya ƙare. Sannan kuma yanzu cikin waƙar Ɗan Kabo ya sake maimaita irin wannan abubuwa. Mamman ƙarfi ya riga ya ƙare. Wato yana gaya mun Ɗan Kabo kuma ya faɗi a baki an ɗauka. Ya ce ya so a ce Allah ya gama shi da Ɗan Kabo a lokacin da yake na yalwa kwana wasa. Ya ce da Mamman ya sha waƙa. Ya ce to amma Allah bai gama shi da shi ba. Sai lokacin da tafiya ta yi tafiya, waƙa ta kusa ƙarewa. Ita kuma yau da gobe gaskiya ce. Yo ai muna nan tare, Ɗan Kabo Mamman sai mun ƙare namu zamani. Shata kenan. Ko da yaushe yana kallon abubuwa yadda ya kamata mutum ya kalle su. Ya san yana da iyaka. To kuma ga iyakar har ta zo. Yana da tsananin wahala tarihin ƙasar Hausa ya cika ba tare da ka kira sunan shi ba. Yau shekarar shi wurin 27 a ƙasa. Amma kullum magana shi ake. Har yau kuma za ka ji waƙoƙin shi suna ɓillowa wa'anda ba ka taɓa ji ba. Ina jin shi Shata ke nufin da cewa idan ya mutu waƙoƙi ne za su ɓace wa'anda aka sani, sannan kuma wa'anda ba a sani ba su ɓillo. To ba mu dai ga ɓacewar wa'anda aka sanin ba, amma mun ga ɓillowar wa'anda ba a sani ba da yawa. Don ko jiya an sanya wata waƙa wadda Shata ya yi ta, ban taɓa jin ta ba.
Ina nan ina yi, har yanzu dai ni ne.